Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaba da kawo muku labari mai suna Bayan Wuya. A daddafe na shiga ban ɗaki na watsa ruwa, na ɗaura mayafi na domin na saba da yin haka ko a gidanmu. Fitowa na yi. Ko da na iso ƙofar ban ɗakin, Mama Hujra na tsaye tana jiran fitowa ta. Ina fitowa kuwa ta kama ni har muka isa kan tabarmar da ta shimfiɗa mana. Kallona na sake kaiwa ga Alina wacce ke da ƙunƙune har yanzu kamar yadda na bar ta a ɗazu. Mama, don Allah ina so in tambaye ki mana. Na san ba za ki rasa sanin abin da zan tambaye ki ba. Don Allah ki taimaka ki faɗa min gaskiya. Dafa kafaɗa ta Mama Hujra ta yi kafin ta ce, zan baki kowace amsar tambayar da za ki yi min idan har na santa insha Allah, kar ki damu kin ji. Amma kafin nan sai kin ci abinci kin ƙoshi, sannan ki kwanta ki huta. Idan kin tashi sai mu yi maganar da za mu yi. Yanzu ina jiran Adamu ya dawo. Ina da wasu kuɗi da na bashi ya ajiye min. Idan yana da su ya bani, sai na kai budurwa kemis a yi mata allura. Mama Hujra ta yi maganar tare da janyo kwanon abincin gabana sosai. La la la, Hujra, me zan gani haka? Wannan yarinyar ce a gidanmu yau? Wai ke Hujratu, me yasa kike da kunnen ƙashi ne? Wannan yarinyar kika janyo a cikin gidana kuma? To wallahi ba za ta saɓu ba. Wannan aljanar yarinyar ba za ta zauna min a gida ba. Zaɓi uku gare ku daga su har ke da kika kawo su gidana. Ko dai ta cire wannan mugun mayafin nata mai kama da fatalwa, sannan ta gaya min dalilin saka shi da take yi. Ko kuma ta tashi ta fice min a gidana, ko kuma ku tashi gaba ɗayan ku ku fice min a gidana. Cewar Adamu mijin Mama Hujra da yake shigowa gidan yanzu. Ɗagowa mama ta yi a raunane kafin ta fara magana cikin kuka ta ce, haba Adamu, ka ji tsoron Allah mana. Wallahi a ko ina maraya abin tausayawa ne. Ka duba fa ka gani, duka duka ko kwana ɗaya ba a yi da rasuwar iyayenta ba gaba ɗayansu. Ka tausaya ma waɗannan yara. Ciwon hawan jini ya kashe mahaifiyarta lokaci ɗaya, yayin da mahaifinta kuma zuciyarsa ta buga dalilin mutuwar matarsa. Nan ya faɗi ya mutu shi ma. Akwai waɗanda za a tausaya wa ne da ya wuce waɗannan yara? Dududu shekarunsu nawa ne? Saboda Allah bai ba mu haihuwa ba, ba wai yana nufin ba mu san zafin yara ba ne. Don Allah Adamu ka yi haƙuri mu zauna da yaran nan mu inganta musu rayuwa tunda ka ga ba su da kowa. Ka duba 'yar ƙaramar can, zazzaɓi ne ya rufe ta. Tun kafin abin ya faru gashi har yanzu tana fama da shi. Yaran nan marayu ne Adamu. Kada ka manta manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafaɗa ɗaya za mu jera da wanda ya riƙi maraya riƙo na haƙiƙa zuwa gidan aljanna. Adamu, ba za ka so ka zama cikin mutanen da annabi zai yi alfahari da su a ranar tashin alƙiyama ba? Cikin hanzari Adamu ya katse ta da faɗin, yi min shiru wallahi kafin ranki yayi mummunan ɓaci. Ai ban san haka kika iya wa'azi ba, da na dinga raka ki bari kuma in jira ki har ki gama. Ai waɗannan yara ba abin tausayawa ba ne. Waye sani ma ko muguwar yarinyar nan ce ta kashe su da siddabar irin nasu na mayu. Ni dai wallahi na rantsi da Allah ba za ta zauna min a gidana ba, kin ji ma na gaya miki. Idan kuma kina musu, ki bari na je na dawo na same ta a gidan nan. Adamu ya faɗa yana shura takalma tare da barin gidan. Mama, da gaske ne abin da na ji kina faɗi wai abban mu ya rasu? Da gaske ne mama? Dan Allah ki sanar da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe abin da na ji matan nan suna faɗi gaskiya ne? Mama, ki yi wa Allah ki tada ni daga mafarkin da nake yi. Dan Allah mama ki ce komai ƙarya ne. Mama ki ƙaryata ni dan Allah ki ce ƙarya ne. Abbi da Ammi ba su mutu ba. Kai ina, iyayenmu suna son mu fa, ko ke kin san da hakan? Kin san duk inda za su je da mu suke zuwa. Su Abbi ba za su iya tafiya su bar mu ba. Zabura ta yi daga inda take zaune ta nufi inda Alina take kamar wata zautacciya. Dariya ta fara yi yayin da hawaye ke zubowa daga idanunta. Kafin ta yaye zanin da Alina take lulluɓe da shi ta ce, ƙanwata ki tashi mu je gida, su Ammi na can suna neman mu. Na san ke ma baki yarda sun mutu ba ko Alina? Ammin mu bata mutu ba sai ta ga auren ki ko ƙanwata ki tashi mu je maza maza. Kin san kin yi wa Ammi alƙawari idan kika yi aure ga ɗakin ki ga nata. Budurwa ki tashi mu je mana ki cika alƙawarin da kika ɗauka. Ammi ba za ta mutu ba sai ta ga auren ki insha Allah. Ki tashi kawai mu je gida. Alina da zafin ciwo ke cinta ido kawai ta zuba wa yayar tata yayin da ita ma hawa yake zuba daga nata idanuwan. Hujra ce ta iso wajen tare da rungume su baki ɗaya tana rusa kuka. Hakika duk wani mai zuciyar tausayi idan ya ga waɗannan bayan Allah dole ne ya ji ya tausaya musu matuƙa. Sake komawa Alina ta yi kwancen da take saboda ita kaɗai ta san abin da take ji, yayin da Liyana ta sake miƙar da ita sannan ta duka a gabanta. Cikin dauriya da ƙarfin hali ta fita da ƙyar ta saba ta a bayanta ta saka zani ta ɗaure ta tamau.
Ba dan tana da tabbacin za ta iya goya ta ba, kawai ita ma ta yi hakan ne saboda ta rasa abin da za ta yi a yanzu. Komai ya kunce mata aka. Tana shirin juyawa Mama Hujura ta riƙe ta, idanunta sharkaf da hawaye ta ce, "Ina za ki je Liyana? Ki gaya min inda za ki je don na sani. Yanzu ba kamar da ba ne, yanzu ba ku da mai kulawa da ku. Liyana, kun rasa gatan ku, babu Fahima, babu Hamraz, babu dangin Fahima, babu na Hamraz, balle ku samu sauƙi. Dan Allah ki gaya min inda za ki je na sani, ko kuma ki ajiye min budurwa a gidan nan kafin mu san ta yi, tunda kin ga Adamu ke kaɗai ya ce ba da ita ba." Cikin ƙarfin hali Liyana ta fusge daga riƙon da mama ta yi mata, sannan ta fice daga gidan. Tana fita gidan sai ta yi hanyar da za ta kai ta gidansu. Dama can layinsu ba a fiye samun mutane a irin wannan lokacin da duhu ya ɗan fara yi ba. Banke ƙofar gidan ta yi da wani irin ƙarfi da bata san tana da shi ba. Turus ta yi sakamakon ganin Okene zaune a tsakar gidan yana ta faman kuka kamar shi aka yi wa mutuwar. Yana ganin Liyana da gudu ya taso tare da rungume ta, suka yi ta kuka gwanin ban tausayi. Sai da suka ɗauki lokaci kafin Liyana ta iya tambayar Okene. "Okene, da gaske Ammi da Abbi sun mutu? Da gaske ne mun rasa su? Shin da gaske zuciyar Abbinmu ta buga bayan amminmu ta mutu? Dan Allah Okene, ka ƙaryata ni ka ce duka ƙarya ne, ko kuma ka ce na samu taɓin hankali ne shi yasa nake faɗin haka." Janye jikinta ta yi daga na Okene kafin ta nufi hanyar tilan ɗakin su, ta shige tana kuka tare da kiran Ammi da Abbi. Fitowa ta kuma yi ta ajiye Alina, sannan ta koma ƙofar da za ta sada ta da shagon Abbin su. Kai komo ta fara yi tsakanin ɗakinsu da shagon Abbin nasu har sai da ta gaji sosai. Okene ya yi ƙoƙarin hana ta amma ta kasa hannuwa, har ya ƙyale ta ya zuba sarautar Allah idanu. Da dai ta fahimci cewa da gaske ne ba Abbi kuma ba Ammi, sai ta samu wuri ɗaya ta zauna ta yi ta kuka kamar ranta zai fita. Bata san lokacin da Okene ya zagayo ta gabanta ba, ya durƙusa da gwiwoyinsa yana ta kuka gami da harɗe hannayensa biyu alamar roƙo, yana magana cikin matsanancin kuka kamar mahaifiyarsa ce mai rasuwa. "Liyana, don Allah ki yi haƙuri, idan kin yi imani da Ubangiji ke kashewa da rayawa, ki yi haƙuri Liyana. Sau da yawa idan na bi ku Islamiyya ina ji ana yi muku wa'azi game da mutuwa da tawakkali. Liyana, me yasa zaki karaya? Kina cikakkiyar musulma. Me yasa Liya? Idan har kin yarda Allah da ya baki iyayen shine ya karɓe su, don Allah ki ajiye hankalinki, ki daina kuka, ki yi musu addu'a su samu rahama da dacewa. Kin ji Liya? Ni ma gobe zan je church, kuma saboda na yi musu addu'a kawai zan je. Ke ma ki dage ki, kin ji? Na roƙe ki." Okene ya ƙarasa maganar yana ƙara fashewa da kuka. Jikin Liyana ne yayi sanyi likis da jin abin da Okene ya faɗa, shi da yake ba musulmi ba ma yayi imani da hakan, ina kuma ga ita musulma. Share hawayenta ta yi kafin ta ce, "Shikenan Oke, na gode sosai, don Allah kai ma ka yi wasu amman mu addu'a idan ka je wajen da kuke bauta." To kawai ya ce mata kafin ya ɗauki buta ya ɗebo mata ruwa, sannan ya kawo mata gabanta tare da faɗin, "Tashi ki je ban ɗaki ki wanke fuskarki, gida zan je amma zan dawo. Zan je na sama muku abin da za ku ci, daga nan kuma na sama wa budurwa maganin da za ta sha domin ta samu sauƙi." Godiya ta yi masa kafin ta ɗauki butar ta nufi ban ɗaki. Bayan ta wanke fuskarta sannan ta fito ta koma ta zauna ta yi tagumi, tunani kala-kala na zuwar mata a ƙwaƙwalwa. Ba ta daɗe zaune a wurin ba sai ga Okene ya dawo ɗauke da abinci, amma ya ɓoye shi ta yadda ba za a gane abin da ya ɗauko ba. Lokacin duhu ya yi sosai don har an ƙare sallar isha'i. Fitilar da ya zo da ita ya haska har hasken fitilar ya kai inda Liyana ke zaune. "Liya, kuka kike yi? Haba dai Liya, dan Allah ki daina mana, idan ba ni ma so kike yi na yi kukan ba." Shafa fuskar ta ta yi cikin mamaki, ta ji ta da danshin hawaye. Cike da mamaki ta kalle shi ta ce, "Okene, wallahi ban san ina kukan nan ba, ni ma ban san da zuwansa ba." Zabura ta yi da sauri ta nufi inda Alina take kwance. Har Okene ma sai da ya razana da yanda ta miƙe ɗin. Shaf ta manta da ita, tunani ya yi mata yawa. Tana isa wurin ta tada ita zaune, ta jingina ta daidai lokacin da Okene ya iso wajen tare da ajiye masa abinci. Tare suka dinga bata abincin tana ci a hankali har ta yi musu alama da ta ƙoshi. Babu ballantana maganin da ya taho da shi ya ɓalla. "Liyana, je ki ɗebo ruwa. Alina ta sha magungunan nan ta samu ta kwanta ko za ta ji ƙarfin jikinta zuwa safiya." Tashi ta yi da sauri tare da nufar inda ake ajiye ruwan a gidansu, yayin da Okene ke haska mata da torchlight ɗin hannunsa. Bayan ta ɗebo ruwan, aka ba wa Alina maganin da ta haɗiye shi da ƙyar, sannan suka kwantar da ita. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka babu wanda yake komai, babu kuma wanda ya sake kallon wani a cikinsu, har suka fahimci bacci mai ƙarfi ya ɗauke Alina. Nan Okene ya yi wa Liyana sallama domin shi ma ya fara jin baccin. "Liya, zan tafi gida domin ni ma bacci nake ji, kuma gashi ina jin ciwon kai sosai. Ban so na bar ku a gidan nan ku kaɗai ba, amma kin san halin iyayena, ba za su bar ni na kwana a wani wurin ba. Duk da ko yanzu ma ba su san ina gidan nan ba."
Ga wannan torch ɗin, ki yi amfani da ita, sannan kuma don Allah kar ki yi kuka bayan na tafi, kin ji? Ki kaddara yanzu kun shigo wata rayuwa ce ta daban mai matuƙar wahala, amma ki sani komai tsanani sauƙi na nan zuwa, bayan wuya sai daɗi. Ki riƙe wannan a ranki, kin ji? Daga haka bai jira abin da za ta ce ba ya fita daga gidan, zuciyarsa na yi masa ɗaci. Bayansa ta bi da kallo tana share hawayen da bata san da zuwansu ba. Hakika wannan kaddara ce da ba wanda ya isa ya canja mana ita. Hakika wata mutuwar wa'azi ce, don a ƙananan shekaruna na fahimci haka. Hakika ba sai kana da ciwo bane za a kira ka majinyaci, ko rashin mahaifa ma babbar jinya ce mai wahalar warkewa. Wannan ita ce rana ta farko da ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata. Yau zan kwana a cikin gidanmu ne ni kaɗai, daga ni sai 'yar ƙaramar ƙanwata. Babu ammi kuma babu abbi. Mutuwa mai raba ƙauna, mutuwa mai tonon asiri, mutuwa mai tarwatsa farin ciki, mutuwa mai razana ƙwaƙwalwa, mai yanke zumunta. Hakika mutuwa baki da sabo. Allah ina roƙonka ka bani juriyar rashin iyayena. Liyana ke wannan maganar yayin da fuskarta ta jike sharkaf da hawaye. Haka suka yi dare babu wani bacci da ta samu sai sanyin asuba da ya sauko, sannan baccin ya kwashe ta. Bata farka ba sai da rana ta faso sosai. A daren kuma wani mummunan labari ya samu Liya, wai jiya da daddare barayi sun shiga shagon abban su sun kwashe komai, babu abin da suka bari. Bayan sun yi satar ne kuma suka cinna wa shagon wuta ya ƙone ƙurmus. Hannu ta ɗora aka ta fasa wata gegitacciyar tsawa wacce ke barazanar fasa dodon kunnen wanda ya ji ta. Nan ta faɗa a ƙasa sharaf kamar wata gawa. Haka mutane suka dinga ƙetare ta suna wucewa, babu wanda ya kula da ita. Mafi yawan jama'ar wasu tsoronta ma suke yi, yayin da wasu suke kiranta mayya, ta kashe mahaifiyarta da mahaifinta, ga ƙanwarta can a gida za ta lashe ta, kuma gashi yanzu ta kunna wa shagon mahaifinta wuta. Haka dai aka yi ta yamuɗiɗi da maganar har ta isa ga kunnen mai gidan, wato wanda ya ba su hayarsa. Yana isowa wurin kawai ya fara yi musu watsi da kayayyakinsu a nan tsakar hanya, ya yi ta watso dukkan abin da ya samu waje, kuma har zuwa lokacin Liyana na kwance a some, bata ma san abin da ke faruwa ba. Da gudu Okene ya ƙaraso wajen kamar wani mayunwacin zaki, zuciyarsa a bushe ƙamas, babu alamar fara'a a fuskarsa. Cikin wani irin ɓacin rai ya nufi wasu mutane da ya ji suna faɗin dama an ƙona ta a halin suman nan da ta yi tun kafin ta farka, don ba ta da amfani a cikin mutane, har suna faɗin a yi sauri a ƙona ta kafin ta tashi ta lashe musu kurwa. Wasu daga cikinsu sun yi na'am da shawarar da aka yanke ta ƙona Liyana. Wani Kirista mai suna Toma shi ne ya yi saurin ɗauko fetur tare da ashana a rumfarsa. Yana isowa bai yi wata wata ba, ya zirara mata ruwan fetur tare da ƙyasta ashana daidai lokacin da Okene ya iso wurin. Da wani irin ƙarfin da bai san yana da shi ba, ya saka ƙafa ya shure Toma. Nan take ashanar ta yi wani gefe daban, sake komawa kan Tawoma Okene ya yi tare da maka masa wani irin naushi a ciki. Nan take kuwa Tawoma ya zube a ƙasa, sai mutanen da ke wurin suka rirriƙe Okene. Liyana kuwa tunda Tawoma ya zuba mata ruwan fetur ɗin ta farka daga suman da ta yi, amma nauyin da take ji na jikinta ya hana ta miƙewa. Sake jujjuya idanuwanta take yi yayin da ta miƙe zaune a hankali tana gyara zaman mayafinta. Sai dai hankalinta ya ƙara tashi matuƙa yayin da ta ga abin da mai gidan ya yi musu. Kifa kanta ta yi a tsakanin cinyoyinta ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi ga wanda ya san menene tausayi. Okene kuwa yana ganin haka ya fisge daga riƙon da aka yi masa, ya zo kanta yana ba ta haƙuri, amma ta ƙi kula shi, ta ci gaba da kukanta kamar ba za ta daina ba. Tawoma da tuni ‘yan uwansa sun zo sun ɗauke shi, da suka tambaya aka gaya musu abin da ya yi niyyar yi, ba su ce komai ba, suka ɗauke shi kawai suka tafi da shi. Da haka mutanen suka yi ta watsewa, kowa ya koma kan lamarinsa, sai da wurin ya rage saura su su biyar kacal: Okene, Liyana da kuma yaran mai gidan mutum biyu, sai kuma shi kansa mai gidan da yake ta aikin watso kayayyakinsu. Har yanzu kuma Okene bai fasa rarrashinta ba, kuma yana ci gaba da bata haƙuri. Fitowa mutumin ya yi daga cikin gidan tare nufar inda take. Yana isowa ya busa hayaƙin sigarin da ke bakinsa a fuskarta sannan ya ce, "Ke aljana, tuntuni ki san inda dare ya yi miki, saboda ni dai gaskiya ba zan iya barin ku a gidan nan ba. Tun jiya ma na so na zo na gaya muku, amma wata sabgar ta ɗauke min hankali, har gashi kin janyo min asara. To wallahi kin ci arzikin matsiyata ne ku, ba ku da ko sisi, da ba don haka ba, wallahi da sai an biya ni. Ko jikar Ifritu ce ke, babu abin da zaki iya yi min, kuma yanzu yanzun nan minti ɗaya na baki, ki fita ciki ki fito da ƙanwar nan taki, ko kuma ita ma na watso ta waje." Ya faɗi maganar a tsawace, yayin da Okene ya cika fam kamar ya fashe, hannu ya saka ya rarumo wani dutse da niyyar ya faskara masa aka. Shi kuwa mutumin ya juya yana tafiya, bai ma san abin da ke faruwa ba. Liyana da ta fahimci abin da yake shirin yi, cikin matuƙar tashin hankali ta riƙe masa hannun da ya riƙe dutsen da shi ta ce, "Don Allah Oke, ka yi haƙuri ka bar shi, ai mu muka yi masa laifi, mu ne muka janyo masa asara fa, kaga ko ba za mu hana shi yin magana ba, shi da abinsa, don Allah ka ƙyale shi kaji." A zafafe Okene ya kalle ta ya ce, An ƙi a ƙyale shin saboda ya gan ku ƙananu shine zai wulaƙanta ku haka? Liyana, duba kayayyakin ku a watsa fa akan titi kamar wasu dabbobi, sannan kuma asara da yake faɗi ai ba shi kaɗai yayi ba, domin kuma Tas ya ji saukar mari babu zato babu shiri. A tare suka ɗago kai don ganin wane ne da wannan aika-aikar. Da sauri Liyana ta ja baya saboda ganin mominsa ce. Oke ne, baka jin magana ko? Ba za ka fita harkar wannan mayyar yarinyar ba ko? Mominsa ta faɗa baki na kufa, ta ci gaba da faɗin. Har iyayenta ta cinye, balle kai da ba kowa bane a wajenta. Wataƙila ma ta cinye kurwarka, shi yasa kake yi mana jayayya kuma ka kasa fita a rayuwarta. Sha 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 kawai. A'a Momi, Liyana ba mayya bace, kuma ba ita ce ta kashe iyayenta ba, Allah ne ya kashe su, kuma wallahi kuna ɗaukar wa kanku nauyin wannan baiwar Allah. Tas kake ji ta sake ɗauke shi da wasu maruka guda biyu, nan take bakinsa ya fashe, jini ya fara zuba a hankali. Liyana na ganin haka ta dafe kunnuwanta tare da fasa wani irin kuka mai cike da dana sanin abin da ta janyo wa Okene, domin ba daban ita ba, da ta san ba za a fitar masa da jini ba. Mominsa bata ko kalli inda take ba, ta fusgi hannunsa tare nufar gidan da shi, suka bar Liyana a tsaye a wurin ita kaɗai. Shi kuma zuciya ta ma hana shi ƙara kallon Liyana, domin ya tabbatar idan ya ɗaga idanu ya kalle ta ba zai iya barinta ita kaɗai a wurin ba, sai dai mominsa ta yanka shi. Shi yasa kawai ya barta a wurin bai kuma kallon ta ba. Ji ta yi an rungume ta ta baya, a ɗan razane ta waiwayo don ganin kowaye, su man tsaye ta yi saboda ganin abin da bata yi zato ba. Nan da nan ita ma ta rungume ta cikin tsantsar farin ciki. Kamar ba ita bace take kuka. Budurwa, ya jikinki? Ni ban ma san fitowarki a gida ba. Kin ji sauƙi ko? Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah ya ƙara baki lafiya ƙanwata. Ta faɗi maganar hawaye na zubowa a idanuwanta, ga kuma murmushi akan fuskarta. Yayata, kukan me kike yi kuma? Me yasa zaki yi kuka? Saboda an fito mana da kayayyakin mu a hanya, kika sani ko gyara gidan za a yi? Yaya, kin san me? Wallahi ko an gyara gidan nan, Abbi da Ammi ba za su zauna ba. Su je can inda suka yi tafiyar su suka bar mu. Tunda sun zaɓi su yi tafiya wani wurin ba tare da sun gaya mana ba, kuma ba su je da mu ba, kuma sun ƙi su dawo har yanzu. Alina ta faɗi maganar idanuwanta na cikowa da ƙwalla. Share mata hawaye Liyana ta yi tun kafin su zubo, sannan ta ce, na ɗauki alƙawarin ba zan taɓa barin hawayenki ya zuba ba, in dai ina nan da rai da lafiya. Hakika Ammi da Abbi sun tafi, tafiya kuma wacce babu dawowa. Tafiyar da suka yi su ma ba sanar musu aka yi ba, balle mu su sanar da mu. Ki yi haƙuri ƙanwata. Ammi da abbanmu addu'ar mu suke buƙata, kin ji? Ta faɗi maganar a raurane. Cikin jin haushin maganar Liyana, Alina ta ce, to me yasa da aka sanar da su za su tafi suka ƙi zuwa su tafi da mu? Lokacin mu ne bai yi ba, idan lokacin mu yayi mu ma za mu tafi. Yanzu dai a bar wannan maganar, kin ji? Ta wuce kawai. Ki dinga yi wa Abbi da Ammi addu'a, kin ji budurwa? Yaya Liya, to wa zai yi min aure? Ni zan yi miki aure Alina, kar ki damu. Kuma dukkan abin da kike so a saka miki a ɗakin ki ni zan miki shi in Allah ya yarda. Ki zo mu kwashe kayan nan namu daga kan hanya, kin ji? Tare suka tattara kayayyakin nasu suka kai su ɗan nesa kaɗan daga ƙofar gidan wajen wasu bishiyu da suka yi wa ariyar tasu ƙawanya, suka kai kayan suka ajiye, amma har yanzu da sauran kayan a warwatse, don iya abin da suke iya ɗauka kawai suka ɗauka. Wai Allah bayana, wallahi yaya na gaji da yawa, kuma gashi ba mu da kwashe kayan nan duka ba. Gashi na ji kaina ya fara ciwo, ga yunwa da nake ji. Subhanallahi, kanki yana ciwo kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi? Kin ga bara na je na yi bara ko zan samu kuɗin da zan siya miki abinci da magani. Liyana ta faɗa tana miƙewa cikin tashin hankali. Alina da ta fahimci hankalin yayarta ya tashi sai ta rasa abin da za ta yi. Nan da nan ta ƙaƙaro dariya mai ƙarfi cikin dauriya duk dan ta ga hankalin yayarta ta ya kwanta. Ta ce, to sarkin tsoro, wasa fa nake miki, garau nake, yar yunwa kawai nake ji, ko ita ɗin ma ba sosai ba, saboda haka ki zauna mu yi hira kawai. Ta ƙarasa maganar tana janyo hannunta da alamar ta zauna ɗin. Sauki ajiyar zuciya ta yi sannan ta zauna ba don ta yi na'am da abin da ta ce ɗin ba. Ta ce, amma fa duk da haka ba zan zauna ba, ki bari na je na sama mana abin da za mu ci, ke kuma sai ki jira ni a nan ɗin kafin na dawo, kin ji? Yaya, a ina za ki sama mana abin da za mu ci to? Bara zan yi budurwa, Liyana ta bata amsa a taƙaice. Allah yaya, ba za ki yi bara ba, a ina ma za ki yi bara bayan kin san yadda mutane ke hantarar ki, kuma kin dai san yanzu ba ko ina ake zuwa ba, an sha faɗa mana a makaranta 'yan satar mutane da 'yan bindiga sun yi yawa yanzu. Ni dai in dai dan ni ce wallahi ki yi zaman ki.
Ba za ki yi bara ba a kaina. Baki san wani zai iya ruɗar ki ba ya cuce ki da sunan bara? Ni dai ba za ki yi bara ba. Idan kuma kika ce sai kin je, wallahi ne ma sai na yi tafiya ta na barki kamar yadda Ammi da Abbi suka yi. Rufe mata baki Liyana ta yi tare da faɗin, shikenan ƙanwata, wallahi ba zan je bara ba, shikenan a daina wannan maganar kin ji, ba za ki tafi ba, ba za ki je ko ina ki bar ni ba. To idan ba kya so na yi tafiya ta, wallahi kar ki ƙara maganar zuwa bara, ba zan ƙara ba kin ji ƴar ƙanwata budurwa? Ka ji ta wai ba zan ƙara ba ƙanwata. Wace ce ƙanwar taki? Yanzu tunda Ammi ba ta nan shine zaki kira ni da ƙanwarki ko? Allah idan ta dawo sai na gaya mata. Alina ta faɗi maganar tana taɓe baki za ta yi kuka. Da sauri Liyana ta durƙusa ƙasa tare da faɗin, na tuba budurwa, ba zan ƙara ba. Dariya suka fashe da ita su duka biyun yayin da suka ji murya ta uku a tare da su. Da sauri suka juya baya domin ganin wane ne mai dariyar. Bro, da sauri Alina ta isa ta rungume shi cikin murna da ɗoki. Budurwar amminta, kin warke kenan ko? Haka da kika yi ai sai ki karya ne. Ya faɗi maganar cikin jin daɗin ganin Liyana ta fara sakewa har tana dariya. Na warke kam, amma gaskiya ciwon kai na damuna sosai. Da sauri ta rufe bakinta da hannayenta tare da juyawa ta kalli Liyana. Wasa nake masa, kaina baya ciwo kin ji? Kin ga zo ga abinci nan ku ci, har da magani ma na zo wa budurwa da shi. Idan kun ci sai ki sha maganin kin ji? Liyana, ki zo ki zauna mana, ko laifi na yi miki ne da kika koma gefe kina kallo na? Kar fa ki cinye ni da wannan kallon, kin ga ɗan kyakkyawa ko? Koko kina so ki rage min kyau ne tun ɗazu fa kike kallo na? Ta ɗan ji kunyar maganar da ya yi mata, sai dai ba tana kallon sa ba ne da wata manufa, ita kallon da take yi masa na mamakin dawowarsa ne gare su bayan yanda suka yi da mominsa. Mamakin ta ya kasa ɓoyuwa har zuwa wannan lokacin da ta zo kusa da su. ‘Yar ƙaramar tabarma ta janyo ta shimfiɗa, sannan ta kalle shi ta ce, bismillah, zo ka zauna ko? Da murmushi a fuskarsa ya ƙaraso inda shimfiɗar take, hannunsa sakale da na Alina, ɗayan hannunsa kuma na riƙe da abincin. Suka zauna tare, sannan Liyana ta zo ta zauna, har yanzu dai da mamaki a fuskarta. Ta kasa haƙuri sai da ta furta tambayar ta, oke ne, me kuma ya dawo da kai nan? Baka tsoron momin ka ta kuma zuwa nan ta yi maka abin da ta yi maka ɗazu? Kaga har bakin ka fa ya ɗan kumbura, dan Allah ka tashi ka je, wallahi bana son kana shiga matsala a dalilina. Matsowa yayi kusa da ita kafin ya janyo hannunta ita ma, sannan ya ce, ni ba komai ya dawo da ni wurin ku ba, magana ce da ni. Ki zauna, idan kin gama cin abincin sai na gaya miki abin da yake tafe da ni. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.